بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ya Shehu, in za ka yi gwanjan so,
Gausi ka haɗa.
Ya Shehu, in za ka yi gwanjan so,
Gausi ka haɗa
har ni. In za ka yi gwanjan so,
Gausi ka haɗa har ni.
Na fake da Barhama sa abuwa.
Kai ka ga dai wasai wasai.
Zakyau.
Dai wasai wasai.
Zakyau.
Ka ga dai wasai wasai.
Zakyau.
Wane wankin ga babbar sutura gausi ka lulluɓa zamani.
Da Barhama.
Mai sa abuwa shewarin da na gabatan kere
Barhama ka sanya.
Da na gabatan kere
Barhama.
Da na gabatan kere Barhama Ya Shehu, in za ka yi gwanjan so,
ka sanya. Gausi ka haɗa.
Ya Shehu, in za ka yi gwanjan so,
Gausi ka haɗa har ni.
In za ka yi gwanjan so, Gausi ka haɗa har ni.
Na fake da Barhama sa abuwa.
Kai ka ga dai wasai wasai.
Zakyau.
Dai wasai wasai.
Zakyau.
Ka ga dai wasai wasai.
Zakyau.
Wane wankin ga babbar sutura gausi ka lulluɓa zamani.
Da Barhama mai san abu.
Har ta kai saduwa da Barhama.
Ta samu muna gani.
Lalle saduwa da Barhama, wallahi saduwa da Barhama.
Ta samu muna gani.
Amma ba gani idanu ba.
Haske daga Rabba.
Lalle ba gani idanu ba.
Haske daga
Aradu ba gani idanu ba. Haske daga Rabba.
Na'am.
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa barakatu. Yau Juma'a, 14 ga watan Ramadan, hijira 1446, daidai da 14 ga watan March, miladiya 2025. Yau maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Sheikh Ibrahim Inyas zai buɗe mana tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 362. Muna cikin Suratul Anfal, za mu tashi aya ta 11. Maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad shine zai yi mana fassara. Akarmakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم وليثبت به الأقدام.
إذ يوحي
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. إذ يغشيكم النعاس أمنة. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala yana magana akan ghazwatu Badar, yaki kusan na farko a musulunci mai girma babba, wanda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina aka yi ta, wanda babu yaki mai zafi mai girma irinsa, domin farkon farkon musulunci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabansa ba su da yawa sosai. Akwai da yawa wanda suka yi yaki cikin wannan Badar. Sauran yakin manzo Allah wanda ya yi suna ciki su ma, amma tare da manzo Allah. Da wannan yakin wanda aka yi na Badar, su ma suna tare da kafirai. Da yakin biyu na uku bai dawo ba, suka dawo kuma suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah tabaraka ta'ala yake faɗi a nan lokacin da aka fito, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan min al mu'minina lakarihuna. Balle ma kafirai da yawa cikin mu'minai ma ba a baice musulmai ba. Wa inna fariqan min al mu'minina, da yawa cikin mu'minai abun yayi musu nauyi, saboda abu ne na sabo-sabo, ba a saba da shi ba. Gashi kuma su dukkansu ba su da yawa, ba su wuce ma 300 da wani abu ba. Kafiran kuma sun kai 1000. Babu kayan yaki, babu. Akwai wani su wancan 1000n na kafirai, kowa akan takobi, akan doki yake, wasu akan rakumi. Kowa na da kayan yakinsa, da takobinsa, da wukansa, da addansa, da komai. Musulmai kuma kayan yaki wanda suke da shi bai kai ma 10 ba. Wasu ne suke da shi, wasu haka hannu aka tafi, ba komai a hannu. Suna son su yaƙi mutane wanda sun kai 1000, wanda dukkan kowa da kayan yaƙi a hannu. Wancan kowa akan doki yake ko rakumi ko alfadari. Wayannan kuma Doki guda biyu ne, wasu ce guda uku ne, wasu ce guda biyu ne. Wani ma ya ce a doki wanda suka tare manzo Allah mutum kusan 300, doki guda ɗaya ne. Sannan shi ana ce masa Miqdad, shi kadai shi ne mai doki a cikinsa, sauran duk aka fi suka tafiya. Amma da aka fara yaki bai kai minti 10 ba, dama yaƙi mai imani mai neman aljanna ba kamar yaƙi wanda an biya shi kuɗi ba, ya bar amarya, ya bar gida, kasuwanci komai, ya zo ne kawai saboda ya ci kuɗi. Irin faɗan su ma da yaƙin su da irin zamanin su ma ba ne ba. Wannan da rayuwa da mutuwa duk ɗaya ne a wajensa. Wannan kuma shi yana yaƙi domin ya kashe maƙiyansa, maƙiyan abokinsa, ya koma gida. To ana tashi kawai duk rabin makaman wanda suke hannun wa'incan sai ya dawo kuma hannun sahabbai. Eh, saboda su ba aljanna suke nema ba, wai suna son ma su koma gida ba. In sun koma gida yana da kyau, in kuma ba su koma gida ba, to sai su samu aljanna. Aljannan mujahid fi sabilillah kuma daban ne da aljannan musulmi zalla kawai wanda ya mutu cikin gidansa. Ba za a hana shi aljanna ba, amma matsayinsa bai kai matsayin wanda ya mutu cikin filin daga ba. Da aka tsaya aka fito, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mutane sahabbai suka je suka layi ka'annahum bunyanun marsus. To kafirai kuma can sun yi layi. Da kafirai suka kira, to wa da wa za a fara? Sai mutum biyu cikin Ansar suka fito, suka ce ai da mu kai waye ubanka? Ni ubana wane wane. Ya ce a na mu ba ku muka nema ba, ƴan uwanmu ne ke wanda suka fito daga Makka su roƙi Muhammadu nan, su muke so mu fito mu yi faɗa da su, ba ku ba. Ku me haɗa mu da ku? Ba dangin uwa, ba dangin uba, haka kawai mu zo mu faɗa da ku. Wa'innan ƴan uwanku su fito. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ji, ya waiga ya kalli Hamza da Aliyu da wani ɗan uwansa, ya ce to ku fito kuwa ne. Can wanda suka fito kuwa ba dama. Eh, saboda ɗayan ya haɗu da ɗayan shine takobinsu ya yi saɓani. Aka ɗan taɓa sahabin Manzo Allah sai aka zo aka ɗauke shi. Shi wancan kuma wanda ya haɗu da Hamza ko minti ɗaya bai yi ba ya gama shi. Shi wancan wanda ya haɗu da Sayyidina Ali kuma raba shi biyu yayi. Saboda shi Sayyidina Ali in yana faɗa da mutum da kafiri, saboda takobin Sayyidina Ali ba irin takobin mutane ba. Takobin mutane zai haka yana lankwashe ɗan kaɗan a ƙarshe. Amma na Sayyidina Ali da zai zo ya lankwashe a ƙarshe sai aka raba shi biyu haka. Za a ga takobin Sayyidina Ali haka yi. Eh, da ya zo nan wani ya haka, wani ya haka. Ko ya raba mutum biyu, ko dai ya raba shi daga sama. Shi sai shi na fara Sayyidina Ali. Kuma Sayyidina Ali baya faɗa da kafiri akan kayi duka, na yi duka, ana kalla. Ashe haka ai kayan Sayyidina Ali ne. In yana faɗa da kafiri duka ne. Eh, kana zuwa yana kallon ka. Kai haka, kai haka, kai haka, kai haka. In baka ankara ba sai kawai kaga abin yana nan. Shi bai da lokaci ya tsaya yana wani Chinese. Ha, ho, ha. An yi shi ne kawai saboda akan fim, amma su ba su da wannan lokaci. Da aka jeru kafin a fara yaƙi, dama mutum uku za su shigo, sai faɗa su kuma mutum uku shigo su fira, sannan sauran sai su haɗu. Kafin a haɗu ɗin a zauna, inda musulmai suka jeru suna tsaye, kafirai suna tsaye, ana kallon juna, ana kiran kawai a ba da izini a fara yaƙi. Sai musulmai Suke jeru suka safu suka fara gyangyaɗi. Idan mutum ya ce, Ubangiji Allah na da gyangyaɗi. Suka fara kamar za su bacci. Wasu ma wani zai riƙe takobi haka, ana ji an fara ce bismillah a fara yaƙi, sai kawai takobi, sai kawai wani sa'a sai ya fara haka, wai bacci ne. Kafirai nan ne aka fara rage masu kusan kashi 70 cikin ƙarfin su gaba ɗaya. Suka ce wa'innan wanda Muhammadu ya kawo za mu fada da su ba mutane ba ne, ko mala'iku ko aljanu. Saboda ba a taɓa zauna ba, za a yi yaƙi aka ta, za a yi yaƙi a ce har mutu hankalin su kwance har yana ne. Wannan gaskiya ba gaskiya ba. Aljanu ne aka yi mana wayo za mu fada da su. Gara mu shirya mu koma gida. Ka ce ina ba mu gida da za a koma. In an zo hannun ko za mu koma gida yanzu ga mu ga su, ai za su bi mu. Su kashe. Aka saka yi sosai masu yaƙi. Shikenan sahabbai suka tsaya. Wani ya yi ɗan kayan kaɗan. Sahabbai suka tsaya kawai suna jira a ba da izini. Da aka ba da izini, ka san shi ɗan adam yana da wani abu cikin zuciyarsa a matsayinsa na ɗan adam wanda ana kiran shi confidence. Wannan abin da bature yake ce confidence, kana son ka fada da mutum, kafin ka fara kai fada da mutum, ka confidence ɗin ka kai ya lalace, ai ya gama da kai. Lalle ma in ya san ya gane confidence ɗin ka babu shi. Eh, ya san kawai mutum gawa ne kawai yake fada da shi, amma ba mutum ba. In mutum bai da ƙarfi, bai da ƙarfi komai, confidence ɗin zai sa, ma'ana imaninsa zai sa har ya tashi ya yi yaƙi, har yi abin da ƙarfinsa ma bai kai ba. Balle ma wanda yake da kariyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta sa'adu kulluhum yan'asu wa yasqutu fil mawqif. Sun fara suna jin bacci har wani ma yana faɗuwa min shiddatin nu'as. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya sa musu wannan bacci domin ya tsoratar da kafirai. Iz yughshikumun nu'asa. Allah ne ya lulluɓe su da wannan gyangyaɗin saboda kawai kafirai su gani su san wayannan mutuwan ma bai dame su ba. Saboda duk wanda ya tsaya ga wanda za ka yaƙi shi ko ka kashe shi ko ya kashe ka, kana gani to wannan ai kawai ya ma kawai a kwashe kayan wa'annan ba mutane. Haula'i laysu min jinsi bashar. Wa'annan ba mutane ba ne, ko aljanu ne ko mala'ika. Wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi. Da aka yi haka, kafin a fara yaƙin, shi ma ka san shi Allah yana aiki, shaiɗan yana aiki. Shaiɗan ba zai rinjaye ba. Sai dai wanda Allah baya son shi. Amma wanda yake tare da Allah, shaiɗan zai fara zuwa masa. To sannan daga baya sai ya jefar da lamarin shi ga Allah. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u nas fa yamkuthu fil ard. Sai shaiɗan ya zo ce to a ku musulmi an yi wa eh ana son a gama da kai, dama ba ku da yawa, yau kun kare. Iblis ya ce me faru? Ya ce a ku gani ba inda kafirai suke gashi kasa ne bushashe ba komai, za su iya harka su wasa da dawakin su su komai, kuma ko inda kuke tsaye nan yashi ne wanda yana da ƙarfi, ka san tafiya a yashi ma yana da wahala. To saboda haka Allah baya so, sai yasa ya aje a gefe inda yashi yake. Shi ne dalilin wa yunazzilu lakum minas sama'i ma'an, sai Allah ya saukar da ruwa, aka yi ruwan sama mai ƙarfi a lokacin, sai yashin ya zama mai tauri. Ko wani lokacin yashi in ruwan sama ya sauka, ai ya zama kamar abin nan kawai. Ma'an liyutahhirakum Domin ya gyara muku wurin ku inda kuke zaune, saboda wurin ya yi kyau, saboda ku iya alkarro wa ku dinga iya wurin ku kai farmaki kuma ku dawo, saboda wannan shi ne yaki. Yaki ba wai a hauka ba ne, alharbu khiyatu, shi yaki yaudara ne. Duk mai kallon fim ko mai jin labari ko mai kallon littattafai, ai ya san ma da yaƙi ƙarfi ne, sojoji ko polis wanda za su shigo gidanku, ai ba za su zo kawai su buga ƙofa kawai su buɗe, za a gani suna manne da bango. Polis ba ko soja, musamman yan station, za a gani suna manne a bango, su suna tafiya a ƙasa, suna rarrafe, suna tafiya, suna leƙa, suna duba inda kuke. Yanayi sun auna lokacin da kuke cin abinci, da lokacin da kuke bacci, da lokacin da kuke yi gafala. Duk wannan sojoji suna amfani da shi domin kar su sha wahala wajen farmakin wanda za su ɗauka. To wannan duk ba su san Allah Rabbul Alamin da dama shi ya koya ma kowa, to ya koya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya saukar da ruwa liyutahhirakum, domin ya gyara inda kuke. To a wannan fasaran amawa, fasaran hasawa, liyutahhirakum, domin ya gyara zuciyoyin, ya wanke shi akan duk wani shakka wanda shaitan zai gaya muku, ya kara muku imani, shi ma'ana liyutahhirakum. Amma wa liyutahhirakum domin ya gyara wuri. Hasawa kuma liyutahhirakum domin ya kara muku imani. Liyutahhirakum, su domin ya wanke muku waswasin shaitan. فقال لهم أرأيتم الكفار في محل صنوا أن الفقهاء للماء لا تقدرون على الكريم فنزل المطر. Ruwa ya sauka, shi kenan wurin ya yi daidai. Kafiran kuma inda suke, ruwa ya sauka ya zama laka. Ka san laka in ya bushe kamar kwata yake, zai daɗi, amma in ruwa ya sauka kuma laka ya lalace. Wa mahallul muslimina sallah. Wa yuzhiba ankum rijza shaytan, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cire muku duk wani waswasi na shaitan. Saboda waswasi baya bata sallah, waswasi baya bata zikiri, waswasi baya bata soyayya. Da ni da Malam Mansur, waswasi tun da na san shi ya sani, babu komai a ciki ni da shi banda waswasi. Waswasi na wanda ni da shi ba. Domin kullum yana tunanin kan shi Ibrahim nan na Kaduna in ne masa kai ka ji Allah ya fushi ni, kuma kullum ina waswasi kai Malam Mansur nan kake je kaza kaza. Wannan waswasi shi ne ake buƙata, in ji Shehu. لأن الشيطان يجيب لا يدخل بيتا ليس فيه شيء. Shi shaitan ya zo ya same ku ana zina, ana waƙa, ana shan giya, me zai aure? Ya tafi. Shi yana son inda babu komai, suna kuma bauta ma Allah, nan yake buƙata. Amma wanda suke abin da yake so, me za su aure? Babu. To sai shaitan, sai Shehu ya ce, to shaitan baya shiga wani wuri sai inda ya tabbatar akwai alheri, nan da zai zo. Shi saboda haka waswasi baya bata ibada, sai dai ya gyara shi. To wannan na amawa kenan. Amma na hasawa, amma hasatul hasad, su ba su san ma shaitan ba. In ka tambayi wani arifi akwai shaitan yake, ina yake? Wallahi ni ban san shi ba. Su shaitan ma a wajen su babu shi. Zai kasance kawai sun narkar da shi. Su ne sun narkar da shaitan. Shi arifi zuciyar shi in bai da ƙarfi har ba zai iya narkar da abu ba. To bai kai arifi. Dole ka narkar da zage-zagen amaryarka, ka narkar da zage-zagen ofis da makiya, ka narkar da wani ya ja baya yanzu abin da ya iya da bai iya ba. In ka narkar da su, saboda duk wa'ina ramuka ne a hanya, ramuka da kuma tudu da kuma kabarin mai tatsi. In ka narkar da su,
In ka narkar da su, shikenan, ka ga motar ka zai tafiya daidai. Amma in kana tunanin su kullum, kana cikin takalmi, in takalmi ya yawa ma wanda na baya ma zai iya taɓa ka. Wannan waswasi, shi shaidan da ya sani ma ba zai ma zuwa ya yi waswasi ba, domin waswasi ba abin da zai jawo masa sai karin imani wajen mara imani. Allah ya kiyaye.
Amin.
Waliyarbita ala qulubikum, Allah tabaraka ta'ala kuma zai ba ku ƙarfin zuciya, zai daure ku zuciyarsu kamar daurewa ya bisa, zai riƙe shi bil yaqini wa sabr, da yaqini da kuma haƙuri. Wa yusabbita bihi al-aqdam, kuma kafafuwan su Allah tabaraka ta'ala zai ƙarfafa shi, ba za su ja baya ba har abada. Wa yusabbitu Allah tabaraka ta'ala al-aqdam, aqdamakum fil imani wa aqdamakum fil imani. Sai ku diga ku akan wannan wurin wanda ya shi ne, amma ga ainihin an yi ruwan sama, wurin ya zama mai tauri da ada aqdamukum kuma fil imani, da imani wanda Allah zai kara mu duk, Allah zai kara ƙarfafa. Wata masu bi amrillah, da kuma riƙe lamarin Allah wanda an tabbatar Allah yana tare da wannan kawai ya iya tabbata. Yu'ayyidu muslimina bi thubutil aqdami wa wafa lahum ma wa'adahum, da ya yi musu alkawari akan zai taimake su, duk taimako wanda Allah ya masu alkawari ranar Badar, duk taimakon Allah ya yi musu, bai rage musu komai ba. Wanda suka mutu suka samu shahada a wurin duka sun tafi aljanna, wanda suka rage kuma sun samu gani. Sai Shehu ya kawo wani labari na wani mutum haka a zahiri akan ya dawo daga Maka, sai ya sauka wajen sarki Abdul Malik bin Marwan. Sai ya ce masa, ya zahari, shi sarkin a lokacin shi ne sarkin musulmi a lokacin, ina kake? Ya ce ni daga Maka ne, na je gora na dawo. Ya ce yanzu wane ne hakimin sarkin Maka? Ya ce sarkin Maka sunansa Ata bin Rabah. To, Ata bin Rabah shi sarkin Maka yanzu, ya shi sarkin Maka. Balarabe ne ko tubabbu?
Na'am.
Ha, ai tubabbu ne. Tubabbu. Eh, to, ta abun mamaki. To, amma yanzu wane ne sarkin Yaman cikin musulmai? Ya ce Tawus bin Isa. Cikin Larabawa ne asali sharifai, mutanen kirki, ko dai cikin tubabbu ne? A cikin tubabbu ne. A sarkin Yaman kuma ya yi cikin tubabbu ne. Sai to, wane ne kuma sarkin Sham ne? Ya ce Makhul Dimashqi. Cikin Larabawa yake ko cikin tubabbu yake? Cikin tubabbu. Tubabbu su ne wanda lokacin da suka zo shiga musulunci a hannun waɗannan Larabawa suka ne, kamar su ne mai gidansu, kamar masu cirani. Duk mai cirani daga Kamar, daga Chadi, daga Niger, in ya shigo ai dole yana da mai gida. Eh, to shi ne mawali. Larabawan kuma wai su ne farkon, su ne masu amo, su ne da su masu amo.
Na'am, shi.
Ka gani ko? Sai sa saboda haka su ne wancan. Sun ɗauka kai kan wancan su ba kowa ne, daga baya suka shiga musulunci. Akwai abin da ake so a nuna a nan. Lamarin ba jini ba ne, kuma ba haihuwa ba ne, lamarin himma ne. Ba dole ba ne ka zama Balarabe ko ka zama ɗan wani ko jikan wani. Kai ɗin in kai ƙoƙari za ka iya samun wani abu cikin addinin musulunci wanda manyan-manyan 'ya'yan malamai da annabawa ma ba su samu. Kuma an ga wannan. Kowa ya kamata a gaya ma wannan magana, amma ba ni.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim Alhaji.
Wane mutum?
Mutumin Makka ne.
Wane mutum?
Ya taɓa samun wani kaka annabi Allah? Babu. To me yasa Larabawan Mauritania da Morocco da Algeria da ko'ina da Hong Kong da New Hong Kong ka gyara hannu? Ya je ya sini Da China da kuma ƙasar Larabawa duk gaba ɗaya, dukkan kusan duk wani kasa na Balarabe wanda da ke cikin Afirka da ya abuna, kusan kashi 30 cikin mutanen gari, sarakuna da sharifai na gari, dukkan su hadiman Shehu Ibrahim. To kaga kenan shi bawan Khadimul Mustafa, sai shi bawan kakansa ya dawo kuma shi ne shugaban.
Radiyallahu ta'ala.
Al'amru bil himmati wa bil amali la bil intisabi, innama bil iktisabi. To shi ne aka so a nuna nan, amma sai an lissafa garuruwan gaba ɗaya domin ka gane ba wani gari wanda ya rage. To sai tambaye shi, to shi wane ne kuma yanzu sarkin Sham? Sai ce Makhul a Dimashqi. Makhul, Makhul. Kun san Makhul, mene ma'anar Makhul? Makhul kusan wannan abu wanda ake sa ido, kwalli. Ai ƙasan kwalli baki ne. Saboda shi mutumin nan baki kurum ne kamar gawayi. Har ya dawo ana ce masa wannan launin sa kamar kwalli. Saboda baki ne. Makhul bin a Dimashqi. Qala min al-arab, wannan min al-arab aw min al-mawali? Cikin Larabawa ne ko dai cikin abun nan, mawali, tubabbu? Qala bal min al-mawali. Kana abdan aswad. Shi ma Makhulin nan sai an bayani. Kana abdan aswad ataqatuhu imra'atun fasara huwa sayyid. Shi wannan Makhulin nan bawa ne cikin gida yana masu aiki. Da musulunci ya zo aka shiga musulunci, kawai sai ya tashi ya haddace Alƙur'ani, ya haddace hadisin manzon Allah, ya haddace komai. Hadisi ya gama duk abin da ake buƙata cikin addini shi za a kira. Aka ce gaskiya abin da za a yi, a daina wanke-wanke, ka daina share-share, ka daina komai, ga rawani ka sa kawai, yanzu kai ne shugaban. Kuma ƙarƙashin wata mata take, wata mata tana can bayan gari. Bai bawan wancan mata ne, shi ya dawo ya zama malamin garin, ya zama sarkin gari. Ba inda za a yi, ba wai suna so ba, amma haka kawai domin ba zai yi ba, ana cikin sallah ko an kawo wani matsala na addini, kawai sai a ce, "Ina hakimin mu?" Kuma kowa yana tsaye, kowa yana zaune da gemu, katon gemu, da rawani da komai. Sai an kira hadimi ta aka maka sai duk sai wannan kaza da kaza da kaza ake a koma, kai bai dace ba. Ko zo kawai ka zauna kan kujera mun zauna ka. Sai kai, amma dai duniya ya lalace, in ji Balarabe. Har baƙaƙe yanzu su ne shugabanni. Mu Larabawa wanda ya kawo addinin dan uwanmu ne, mu mun koma baya. Wallahi wannan abu ne. Sai ya tambaye shi, bi riwayati wa diyanati, kaifa yusdu haula'i? Ya wa'annan mutane suka zama shugabanni, mu Larabawa mun koma baya? Qala bi riwayati wa diyanati. Saboda hadda Alqur'ani da kuma hadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sanin addini, sai sa mu muka koma baya, su suka yi gaba. Qala man kana kadhalika haqqun lahu an yasud. Sai wanda yake Abdul Malik bin Warraq sai ya ce masa, wanda ya zama haka, ya san riwaya, ya san hadisi, ya san Alqur'ani, shi ne ya fi cancanta ya zama shugaba. Wa man yasudu Kaisar, yani Baitul Maqdis, haramuna, wa man yasudu haramuna. To, na ji wannan duk garuruwa ne, amma babban haramin namu daga Makka ba wuce shi Baitul Maqdis. Balarabe ne ko dai tubabbe ne? Qala bal min al-mawali. Ai shi tubabbe ne shi ma. Qala wa man yasudu Basra, wai Basra wane ne babban gari a Iraq? Su Rabi'atul Adawiyya, su waye manyan manyan sufaye nan duka, Hassan Basri kaza, duk kowa ya fito gari. Ba gari babba bayan Makka da Madina, Baitul Maqdis, wanda aka sani da ilimi da ɗaukaka da kasuwa da kuma Basra. Wane ne hakimi?
Ne gwamna wurin? Sai ce shi ma tubabbe ne, shi ma ko ne shi Larabawa ce. Eh, to ba an bil hasan arabi aw an maula? Qala maula, shi ma tubabbe ne. To Basra ma tubabbe ne gwamna wurin. To qala wa laysa bi jaziratil arab, fi jaziratil arab. Sai ce Maimun bin Mahran. Qala arabi aw min al-maula? Qala bal min al-maula. Qala wai haka. Sai ce kai ba ka a ce kun wani shi hankali ka tambaye na amsa abin da zai a maka din a kai ba wani magana ina da hankali ko wanda hankali. Qala lahu Ibrahim al-Nakha'i, sai shi wannan Malam Ibrahim ya ce masa qala min al-maula aw min al-arab man yasul Kufa, shi ma Kufa babban gari ne. Sai ya ce masa min al-maula min al-arab? Qala min al-arab. Kufa min al-arab, kaga Kufa shi ne gari wanda yake kusa da inda aka kashe Sayyidina Hussein. Eh, Sayyidina Hussein. Eh, Iraq ne, wa'innan garuruwan duk Iraq ne. Saboda Iraq kuma shi ne ma capital ɗin na abu nan kawai na Larabawa. Qala kidtu an yaqta qalbi. Shi Kufan nan da ka ce tubabbe ne suka yi gwamna wurin, da zuciya na zai yanke, ka taimake ni. To ka ga garuruwan nan fiye da 10 duka tubabbu ne suke gwamnoni, amma an zo nan Kufa, Allah ya taimaka, garin Sayyidina Ali, garin Hassan da Hussein, garin ɗan gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ma an nan aka kashe su, amma nan ne suka fi yawan nuna soyayya da Hassan da Hussein da kuma Fatima bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan garin da tubabbu ne, ba Balarabe ne abun nan gwamna a wurin ba, to gaskiya zuciya na zai yanke, amma ka taimake ni. Kada hadha al-amru an yakuna sud yahtabuna ala al-manabir wal arab julusun ala al-arab. Yace wannan ya kasance kenan baƙaƙe suna suke hutuba kan mimbarin manzo Allah ko ina a duniya, Larabawa sun zauna a ƙasa, ba su da wani amfani. Qala lahu, sai ce masa hadha al-amru laysa fi urubatin, wannan lamari ba wai na Larabawa ba ne, wala wala, ba wai wanda suka bi Larabawa ba ne, innama huwa bidiyanati wa tuqa. Lamari ya kasance duk wanda yake da addini ya san addini, yana jin tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin tsoron Allah, yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi zai zama jagora da a Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nafa dama ya kore wannan. Tun da ya ce la afdal li arabiyyin ala ajami wala li ahmar ala aswad illa bi taqwa, khairukum inda Allah atqakum. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Shehu ya kawo wannan kissan cikin kissan labarin yaƙin Badar, sai ya shiga da wannan. To yana so ya koya mana ne. Kun gane ko? Shehu ne yake so ya wayar da mu, ya wayar da mu da kai. Wane ne shugaba na addini tun daga Kasara? Kasara wani gari ne wanda daga shi da daddare ka hau gidan sama mai hawa biyu, za ka hango fitilolin Jidda. Cikin Sudan yake, ruwa ne kawai tsakanin su, har cikin Makka, har cikin Madina, daga can Sudan zuwa Chad, daga Chad zuwa Nigeria, zuwa Central Africa, zuwa Angola, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, South Africa, ka dawo nan Senegal, Mali, Guinea, Burkina Faso, Niger, ka koma baya can Cotonou, Togo, sannan ka je can abun nan, Guinea Equatorial, su Ghana, su waye. Yanzu halin da muke ciki, Alfaidatu Ibrahim, man shawa Muhammadiyya, duk garin da kake cikin garuruwan nan na duniya duka inda na ambata, har Europe da America, in ka tambaye ina gidan babban malami a nan wanda ya san Alkur'ani da hadisi, in ka je za ka samu almajirin Shehu Ibrahim. Kuma za ka samu kuma yaƙini.
Baki ba? Eh, kurun. Eh, waye a Maiduguri? Baki. Waye a Chad? Baki. Waye a Kano? Baki. Waye a Kaula? Baki. Waye a Mali? Baki. Kai, Mauritania ma ƙasar Larabawa yau ne? Baki. Ka samu nisa? Na ci ƙasar Larabawa baki ne? Da Mauritania da Morocco da Algeria da Egypt. Ba wani garin Laraba har Makka da Madina, ba wani garin Larabawa wanda shugaban Larabawa wanda ya zo Kaula ya aure gidan Shehu Ibrahim. To in ya haifi ‘ya'yan ba za su ɗan cokakara ba? To kaga su ne sirrin da za su gaji wannan sirrin da musulunci kai. To kaga abin da Shehu Ibrahim yake so ya mana shi Shehu ba zai iya ce almajirai na kaza kaza. Amma da ya kawo kisan shi mai hankali zai tunani ya gane kawai shi lamarin na halifan Allah na ƙarshen zamani na baƙaƙe. Kayan su na kawai ba da wani ba. To tun da lamarin ya zama akwai wani balarabe shekhani dan wannan Abba dan Ahmad, Ahmad dan Muhammad, Muhammad dan Sheikh Muhammad Hafiz, wanda ya je wajen Shehu Tijjani ya karɓi tarika a hannun Shehu Tijjani ya dawo. Da Muhammadu Mushiri. Muhammadu Mushiri shi ma balarabe ne. Ka ga wani ce? Wa in qila li yawm al-qiyamati faqtadi fa hadha alladhi tahwa faqul minhu ma tasha la qultu lahu hasbi min ash-shaykh nafsa. Balarabe, shugaban Larabawa na Mauritania, ya ce wallahi ni balarabe, sharifi, jika manzo Allah, wallahi na rantsa a gaban duka har yayi baiti, na rantsa ranar tashin kiyama ga Allah, ga manzon Allah, ga mala'iku. Aka ce Muhammadu Mushiri, ka nema abun da kake so, me kake so a yi makaranta? Suka ce a ba abun da nake so cikin kaya na lahira gaba ɗaya kan ko ma aljanna ne. A yi ƙoƙari a ajiye ni inda zan dinga leƙa ina ganin Barhama Abu. Shi su baƙaƙe su aka jawo saboda su gane abin da Allah ya ba su, amma launi shi ma ya dawo ya zama hijabi ga baƙaƙe. Ba sa iya gane komai, sai suna ganin kamar kawai kai ɗin ba kai ba ne. To da na ji a bakin Sheikh Tijani wurin Shehu Hadi, wanda kun sani, wanda babansa shine Shehu Hadi, ambassador Sabiru Sheikh fi Afrika, ko zan ce fil alam ne. Ya buɗe bayani ya ce su wani lokaci suna larabawa, wani lokaci in sun zauna can suka yi tunani, suka yi tunani, suka yi tunani, suka ga a'a, suka kalli fatar su. Wannan fatan ba, balarabe zai kalli fata, yana kalla sai ya haka, sai ya rufe. Ya kalle nan sai ya rufe. Inna lillahi. Amma an cuce mu. Yanzu dan Allah da Annabi, gausu zaman, sahibul waqti, Allah ya bar mu muna baƙaƙe, kuma ya fito cikin, wallahi baƙaƙe sun gama da mu. Ya ce su ya ce wallahi ina jin kunya na kalli fata na, na ganki fari, wallahi ce kunya nake ji in na tuna fatan Shehu Ibrahim kuma baƙi.
Wane mutum?
To wannan in mutum ya yi tunani wannan zai gane kawai abin da Shehu yake nufi cikin wannan abun gaba ɗaya shine ƙoƙari da himma. Amma ba wai wani balarabe ne ko wani kaza ne, wani kaza ne, duk ba shi. Shehu ma kawai ya isa misali. Ba na tunani Abdulwahab ni ɗan ɗan mai hamu ni wallahi lokacin muke karatu a Mauritania ba na manta in na je makaranta cikin rana, kasan can akwai zafi. In na je makaranta na dawo, 'yan matan Larabawa iyayensu su turo su, su tare mana hanya, su tsaya, su ɗauko rigar da tawo suna shafe mana wannan Zufa.
zufa.
In sun shafe zufan gaba ɗaya sai su ba iyaye, sai su sa cikin ruwa Su matse wannan ruwan suke ma 'yan matansu wanka domin su samu miji da wuri. Amma abun mamaki, gani nan ina so yin aure kuma na yi, na yi ban samu aure ba. Cikin lamarin Allah ba a yi ganewa. Zai baka abun ya ce ka ba wa ne. Ka ɗauka naka ne kuma ba naka ba. Abun ya biyo ta hannun ka ne kawai. Amma na bayin Allah ne. To haka Larabawa suke girmama Shehu. Ba sa azumi ko ina yadda ake rige-rige ana zuwa umara. Larabawa daga Makka, Makka nan ba wannan Makka nan. Mun har yanzu akwai wasu Larabawa sun kai mutum 20 da wani abu. In Ramadan ya zo jirgi suke shiga su tafi Kaulaha ko kwana goma su yi azumi a Kaulaha. In ba su yi azumi a Kaulaha ba, to hankalinsu baya kwanta. Ana rige-rige, dama Shehu Ibrahim ya ce, in aka ce Shehu Ibrahim, jama'a, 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 ku tsaya, ku tsaya, mutanen duniya, ku tsaya, ku tsaya. Aka tsaya can. Saboda mai kira ya isa. Shehu Ibrahim ya ce in an tsaya, sai da jama'a, ba can ba ne ba fa, nan ne, an yi kuskure, ashe ba can ba ne ba, nan ne. Shehu Ibrahim ya ce wanda suke baya
yanzu su ne gaba. Kwarai da gaske.
اللهم صل على سيدنا محمد. السلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Ni zan amsa.
إبراهيم باي إنياسي ولي الله برهام.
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 إبراهيم باي إنياسي خليفة بابا عباسي، an woni sayyidu nnaasi, wala bana maaɗa Barham.
Ibrahim Baye Inyasi, waliyullahi Barhamu.
Ya sakiraawo, ya giɗo am, heɗananaami ya giɗo am, mi jangane faamu juskude am, mi mantiri gonɗo dow laamu.
Ibrahim Baye Inyasi, waliyullahi Barhamu.
Ya sakiraawo, war ndillen artuɓe ndille ya giɗo men, ya higo yawta nyaɗine, jawan Gawsu Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, waliyullahi Barhamu.
Ko a faamata Gawsu ɗum qutbu, o ɗo wumta mi ɓernde be hubbu, miɗo winda mi famɗa jam lobbu, no heɓtira Gawsu Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, waliyullahi Barhamu.
Ay mi nyawruɗo yidde Barhama, nde weeti fu min waɗa dama, nde goo sey nyande qiyama, to mi ummi mi laari Barhama.
Ibrahim Baye Inyasi, waliyullahi Barhamu.
Salamu ala ibni Abdillah. Yes. Mi silmini dow waliyullah, Abu Ishaqa Mawsullah, mi hofni ma Shehu Barhama.
Ibrahim Baye Inyasi, waliyullahi Barhamu.
Salamu alayka Barhama. Mi hofni ma kofli Islama, miɗo hofnire naange be jemma, Safiyullahi Barhama.
Ibrahim
Salamu alayka gawsa'u, khalifatu Allah rabbahu, mi huusi ma yerda Allahu, Khalilullahi Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Salamu alayka jagorɗo, ndaa giɗo maaɗa be gaaɗo, a holla mo zaati ɓurnaaɗo, Muhammadu maaɗa Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Salamu alayka ya giɗo am, mo yankere ɗoyɗi ma ganyo am, ko hebbini ɓernde be gite am, zaati ma Gawsu Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Salamu alayka Samdani, mi hofni Gawsu Rabbani, Khalifatu Shehu Tijjani, Waliyullahi Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Ay, mi hofni Gawsu Samdani, mi hofni Kutubu Rabbani, mi hofni Khalifa Tijjani, mi hofni ma Shehu Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Mi hofni Gawsu Kaunayni, mi hofni Khalifa Bahrayni, Khalifatu Shehu Tijjani, ya Nurullahi Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Sey mi zikri ma Baye nder ɓernde, mi jasbi mi lafzi be wolde, mi doyni mi wolwi Fulfulde, mi mantiri Gawsu Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Ibrahima Jami'ul Fardu, mo hefti mo fuu heɓan madadu, no hewtoro Wahidu Samadu, ngam on woni sirri Islamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Zaati ma sirri Hahutu, be ruhu ma nuru Lahutu, sifaaji ma ɗum Rahamutu, a ronti Nulaaɗo Barhamu.
Ibrahim Baye Inyasi, Waliyullahi Barhamu.
Aklu ma ɗum Jabarutu, nde kalbu ma ɗum Malakutu, ɓernde ma nandi Yakutu, a mawɗo waɗooɓe Barhamu.
Ko da yake baka fassara ba. To, 'yan uwa, Allah ya saka wa Shehu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanansa.
Ɗauki gwargwadon abin da ya samu.
Shi Allah ya ɗauke mana shi. Akwai ɗan uwa da ya rubuta tarhibi wanda dama duk shekara ya saba rubuta wa Shehu. Yana da kyau ya karanta wa Shehu ko da ina Malam Umar.
Baya zai matso. Malam Nura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، نحييك يا سيدنا وأنفسنا تطيب من حضوركم فضيلتكم سالما، ونشكر الله شكرا دائما، ونعرف عرفانا لازما، ونوقن يقينا جازما أن الله جعل مجيء سماحتكم بالخبرة العلمية والأدبية التامة والنفحات الربانية العامة. أحيي فضيلتكم مرحبا بعلوم الجليلة والأخلاق النبيلة في شخصية سماحتكم النادرة الأصلية. أدام الله حياتكم وذكركم وجزاكم الله عنا خير الجزاء. آمين. نجوم الهدى في مدح القاهر العدا، مولاي الشيخ محمد عبد الأحد بن الشيخ الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنهما وأرضياه عنا بهما، آمين.
آمين.
جمال على الأرجاء في العين والقلب. طوى الحب أبعاد المقاصد بالقرب، فأطلع بعرج السعاد في الأفق فاستوى، جميلا جليلا في الشهود وفي الغيب. لدى حضرات قد قدس كنهها عن الصرف والإعراب بالرفع أو نصب، ففتحت أبوابا وانقاد مطلب، وزحزحت الظلمات من رجب القطب. فعاني به غوث العباد عبد الأحد، نقي صفي إنه طاهر الثوب. حويت جمال الكون نورا وبهجة، وورثت ما قد كان في الغار والجب. فأورثت أسرار الولايات كلها وسائر ما في الكتب أو ليس في الكتب. ولي شريف القدر مركز رتبة، ولي مفيد فيضه دائم السكب، لطيف كأنفاس النسيم على الرب، وصعب كعد السيف للمنكر الخب، وسيم ومبسم بجود ومنحة من الله للإنسان في الدفع والجلب. له منن يمن وفضل وفيدة، وجمعت رضوان الرجال أولو السيب. شجاع وهمهام وكرم وفيلق، يجدد دين الهاشمي بلا حرب. وزال عن الأبصار رين عجائبها، وزعزعت أوهام بالسحق والرهب. ولا شيء غير الحق والحق وحده يفيد لدى قرب المزارات للنجم. عليكم بهذا الباب، باب هداية ومفتاح نصر للخلائق للرب. تجلى بأوصاف رهامي خولقي، ألا هو ميمون الأصالات والشعب. فمن قربكم جسما وروحا بهمة تنال لدى الأبواب فتحا بلا ريب. أليس الذي يسقي بفيضته الورى كريم السجايا صاحب الكرم الرحب؟ أليس الذي يهدي القلوب عن الهوى عطوف رؤوف كنز عفو ولا تعب؟ أراك وحيد الشان روح الخلافة، خليفة طه المصطفى واسع الصوب. بساد العلا بستان على سيادتي، بساد التداني إنه أنجم النجب. هنيئا مريئا من مذاق ودادكم، وجدت هناء من طعام وفي شرب. ألا فاشهدوا أني شوير بابه سأمدحه في مذهب أبي وكذا أوبي فعول مفاعيل فعول مفاعل. وطولت أمداحي على منهل العذب. لقد ذاب قلبي فيك من شدة الهوى وبالشوق والوجدان والعشق والجذب. برزت بأنوار الجمال من أحمد، زهرت بأسرار الكمال من الرب. هو الغيث والبحر المموج والندى، لقد أدبت أمطاره غاية الرتب. هو الفالق العالي سماء المعارف، هو المطلب الغالي مدى العصر والسنب. عليك رضا الرحمن عنك سلامه، تقيني تقيني الحمق من رجل السب. سلام على خسام فيدات أحمد، تفجر زمزما على الخلق من جب. هو شيخنا برهام منصور كدنوي، ومفتاح خير في سنا أعظم الرتب. فلولاهما لزلت حياتي وحالتي، وقل أعز من أكل هواء ومن شرب. فلولاهما لزت حياتي وحالتي، وقل أعز من أكل هواء ومن شرب. عليك سلام الله عنك رداؤه، وتجعل في ذوقي رداك وفي الحب. أنا الأمر الفوتي محبكم دائما، وبالحب أبقى شاكرا قابل التوب. صلاة وتسليم على طه سيدي وأولاده طرا وأصحابه النجب. حق قدره ومقداره العظيم.
Ya rage kaɗan. Ashe wannan almajirin Abdulahad ne. Gaskiya mutanen Tudun Wada za su abin nan, za su yawo shi na domin sun kwashe shi kai shi Malali. Allah ya raya shi, Allah ya bashi albarkacin kakan shi radiyallahu ta'ala anhu.